Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul imamati. Babul limanci. Wanda a wannan babun Hafizul Maqdisi ya faɗi hadisai guda bakwai. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu. An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzo Allah ya ce, a la yahsha allazi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin aw yaj'ala suratahu surata himar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu mutumin da liman bai dago ba amma shi zai dago, shine ma hashal ladzi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, yanzu wanda yake dago kansa kafin liman baya jin tsoron an yi hawila Allahu ra'sahu ra'sa imari, ka Allah ya maida kansa ya koma kan jaki. Wanda liman yana ruku'u yana bin liman, liman bai dago ba amma shi ya dago, ko liman yana sujjada liman bai dago ba ya dago, baya jin tsoron cewa wannan laifi nasa zai iya sawa Allah ya maida kansa ya koma kan jaki, au ya tsara surata surata ima, ko Allah ya sanya surarsa ta koma surar jaki. A wanda wannan hadisin duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Buhari da ya tashi kawo babin wannan hadisin sai ya ce babi akan zunubin wanda ya ɗaga kansa kafin a ce liman ya ɗaga kansa. Wannan hadisi da aka ce Abu Huraira ya ruwaito shi, ba kawai Abu Huraira ne ya ruwaito shi a sahabbai ba, sai da Aisha Allah ya kare dagare ta ta ruwaito shi, haka na Abdullah Ibn Umar, haka na Abdullah ibn Abbas, haka nan Anas, haka nan Huzaifa ibn Yaman, duk sun ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisin ne yana nuna mana cewa zunubi ne babba a ce ana bin liman, liman ya ruku'u a ce za a ɗago kafin ya ɗago, ko a ce yana sujada za a ɗago kan ya ɗago. Malamai suka ce wannan magana ba wai ta shafi ruku'u ko sujada kaɗai ba, ta shafi dukkan rukunan sallah. Ana bin liman, abin da yake wajibi dole a bari sai ya yi sannan ai, ma'ana sai ya tafi ga sujada sannan a tafi ga sujada, sai ya dago daga sujada sannan a dago daga sujada, sai ya tafi ga ruku'u sannan a tafi ga ruku'u, sai ya dago daga ruku'u sannan a dago daga ruku'u. Zunubi ne a ce za a riga liman. Malamai suka ce kama a mazhabar Malikawa, rigar liman a kabbara harama ko a sallama na hukunta a ce sallah ta ɓaci, amma a riga liman a cikin sauran rukunan sallah to wannan bai hukunta a ce sallah ta ɓaci ba, sai dai an aikata haram, an aikata haram. Ai wani rukuni tare da liman ba kabbara harama ba, ba sallama ba, shi wannan karahiya ne. Abinda dai ake buƙata mamu ya bari sai liman yayi sannan shi yayi, sannan shi yayi a kome ma. To wato Ibn Arabi yake cewa shi shedan, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, an ba shi wata dama akan ɗan adam ta yi ƙoƙarin ya ɓata masa sallah, ko dai ta waswasi har ya dawo bai san ya sallata ba, ko kuma ta aiki a aikace shine mamu ya ringa huce liman har ya zamo ya ɓata da yadda aka ce cewa an sanya liman ne don a koyi da shi. A Ibn Arabi ya ce waswasi a sallah maganin ambatan Allah da fuskantar sallah, amma huce liman to abin da yake kawowa son gaggawa. Shi ko mamu ya kamata ya gane duk son gaggawarsa yana da dama ya sallama alhali liman bai sallama ba, ai ba da dama ya sallama kafin liman ya sallama. Shi yasa ba daidai ba ne Ya ce zai ringa huce liman. To sai alhadisu sani, hadisi na biyu, an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Shi ma dai hadisin an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fala ta talifu alai, kada ku ce za ku sassaɓa gare shi, kar ku ce za ku bi wani tsari ga shi shi abin da yake bi. Fa za ka bara fa kabbiru, in liman ce Allahu akbar, to kuma sannan ne za ku ce Allahu akbar. Wai za raka farka, idan liman ya ruku'u, to sannan kuma za ku tafi ruku'u. Wai za qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamd. Idan liman yake sami Allahu liman hamidahu, sannan ku kuma sai ku ce rabbana wa lakal hamd. Wai za sajada fasjudu, idan liman ya sujada, to kuma ku sujada. Wai za salla jalisan fasallu julusan ajma'u. Idan liman ya salla a zaune, to kuma ku yi sallar a zaune, ko ku yi a tsaye. To wannan hadisin kenan, wanda a duk masu littattafan nan shida mutum ɗaya ne bai ruwaito ba, shine Tirmidhi. Amma guda biyar da sun ruwaito: Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito shi. Alhadisu salis, hadisi na uku, an Aisha ta radiyallahu anha, an kabar sai da Aisha Allah ya kare da gare ta, kala tace sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitihi wa huwa shakir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla a gidansa alhali bai da lafiya. Fa salla jalisan, manzo Allah ya salla a zaune, wa salla wara'ahu qaumun qiyama, wasu mutane suka salla bayan sa amma su suka tsaya. Fa shara ilaihim an ijlisu, manzo Allah ya nuna musu cewa ku zauna. Falamman sarafa, da manzo Allah ya sallama, qala, sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza raka farkau, sanda liman ya ruku'u, to kuma sannan ne za ku yi ruku'u. Wai za rafa farfau, idan sanda liman ya daga, to sannan ne kuma za ku daga. Wai za qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wai za salla jalisan, idan ya salla a zaune, fa sallu julusan ajma'una, kuma ku yi salla a zaune gaba ɗaya. Wannan hadisi na uku ɗin nan da na biyu sun kusan dacewa, ka halin da aka samu a ɗaya kaɗan ne aka wato kusan daidai su, illa iyaka shi wannan hadisin Buhari da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah sun ruwaito shi, kuma gashi shi daga Sayyida Aisha ne. A hadisin dai ko hadisan guda biyu sun fa'idan da ma'anoni daban-daban. Ina cikin fa'idojin wannan hadisin cewa ashe liman abin aikoyi da shi ne, shi yasa sai in yana irin sallar da za ka yi sannan ne za ka bi shi, domin wanda ba sallar da za ka yi zai ba, ya za a yi kai koyi da shi? Shi ga wanda zai kai ga wanda za ka. Wanda daga wannan hadisin ne Malikawa suka fahimci haka. Malamai da yawa suka ce hadisin ai yana nuna hasaru, tunda inna ma tana hukunta hasaru, shi yasa dole sai an yi koyi da liman a kome, har a niyya, har a sifa, daga lokaci ko waninsu, wanda wannan Malikawa akan haka suke da su wasu malama. Shi yasa a wajensu mai azahar ba ya koyi da mai la'asar ba, ko mai la'asar ba zai koyi da mai azahar ba. Haka nan wanda yake sallah ta tafiya ba ya koyi da wanda yake ta mazauni ba kenan, ko wanda yake mai ramuwa. Illa iyaka sallar matafi, koyi matafi da mazauni suka ce yana da karanci ƙwarai, domin ko dole in ya bi shi ya cika sallah ya bar sunnarsa. Amma koyin mazauni da matafi suka ce yana da karhanci amma ba ƙwarai ba, saboda shi don mazauni ya koyi da matafi, To in matafiyi ya sallah raka'a biyu zai sallama, shi mazauni sai ya tashi ya kawo ragowar raka'arsa guda biyu. A Imamin Shafi'i, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce dan an samu bambanci a niyya tsakanin liman da mamu, haka ɗin bai cuci sallar mamu ba. Shi yasa shi a wajensa wanda zai sallah ta yanzu ya iya koyi da wanda zai rama. Kamar misali wanda zai rama magarba jiya, shi kuma wannan zai magarba ta yau ne, to ya halatta a wajen Imamin Shafi'i ɗayan su ya koyi da ɗaya. Haka nan a wajen Imamin Shafi'i mai sallar farilla ya iya koyi da mai sallar nafila, kamar yadda mai nafila zai iya koyi da mai sallar farilla. A nan dangane da koyin mai farilla da mai nafila, Malikawa sun saba, suka ce ba daidai ba ne, amma sun yarda cewa mai nafila zai iya koyi da mai farilla. Wato nan da Malikawa da Hanafiyawa duk sun dace. Illa iyaka su Malikawa akwai wani saɓanin da su Shafi'awa suka ce yana cutarwa, amma su Malikawa suka ce baya cutarwa. Wani saɓanin ne? Shi ne ai asalin mamu da za a yi koyi da shi ya zamo shi ne a gaba, mamumai gaba ɗaya ya zama suna bayansu. To wajen Shafi'awa idan mamu ya huce gaban liman, haka sai ya bayu zuwa sallar mamun ya zamo ta ɓaci. Amma wajen Malikawa suka ce ko kaɗan wannan ba zai kawo ɓacin sallah ba, illa iyaka idan ba wani uzuri to haka ɗin karahiya ne, amma inda uzuri ma ba ko karci babu a wajensu. A wannan wato al-ihtilafu fil hay'ati, al-ihtilafu fil hay'ati. To a wato wannan dai hadisin kenan, wanda kuma daga nan yanda wasu suka faɗa za a iya gano cewa mamu ba zai karanta Fatiha ba a sallar da liman yake bayyana karatu. Tunda ne a nan manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce wa iza qara'a faqra'u ba, amma ya ce fa iza kabbara fakabbiru. Shi yasa ashe a sallar da za a bayyana karatu mamu ba zai karatu ba. Wannan wajen Shafi'awa suka ce a tunda akwai hadisi da ya ce duk wanda ya sallah kowace ce in dai bai Fatiha ba to sallar ta zama bari. Suka ce kenan Fatiha wannan dole a karanta ta ko da mamu ne, ko da mamu ne. To a nan malamai na daga baya a masabar Imam Malik sun yi saɓani a game da sallar ladani da kuma a ce abu ladani a sallah ba liman ba, menene hukuncin haka? A zancen da ya fi shura yadda mai mutasar ma da shi ya kawo wa musmi'un waqti da'un bi, cewa ya halatta riƙon ladani, ya halatta a koyi da shi. Abinda dai za mu gane shine asalin zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama ba ladani, saboda jama'a duk da suke wajen manzo Allah yana ji da su. Haka nan zamanin Abubakar ba a san a riƙi ladani ba, haka nan zamanin Sayyidina Umar ba a san a riƙi ladani ba. To su Malikawa game da sallar ladani shine aka ce sun akwai zantuka uku, zance na daga da malaman su na baya suke kai gaba ɗaya shine cewa yanda mai mutasar din ya faɗa wa musmi'un waqti da'un bihi. Kauli na biyu na masabar Malikawa shine duk ladanin da ya zamo da duk mamun da ya zamo da sallar ladan yake koyi ko da jiyarwar ladan yake koyi, to sallarsa ta ɓaci gaba ɗaya, domin cewa aka yi ai koyi da liman ba a ce ai koyi da ladan ba, inda zahirin wannan hadisin yake nuna. Kauli na uku shine idan shi liman ya wa ladanin izini, to sallar wanda sai koyi da jin kabbarar ladan ta inganta. Amma idan liman bai masa izini ba, haka kawai ya sa kansa, to sallar wanda duk suka koyi da kabbararsa sallarsa ta ɓaci. Alƙali Iyad ya hakaito Littafinsa Tanbihat cewa a'a, ai riƙon ladani yana halatta ne a sallar da ake cikowa, kamar sallar idi ko sallar janaza, amma dai ba salloli da ake a masallatai na unguwanni ba, wanda ba wani cikowa ake cancan ba, liman ya iya ɗaga murya ya ji da mutane. To wannan kenan. Wannan hadisi yana nuna cewa idan liman ya sallah a zaune, to mamumai ma sai su sallah a zaune. To Shafi'awa da wasu malaman da yawa kamar Buhari da Hanafiyawa da mafi yawan malamai sun ce wannan hadisin an yi nasinsa da hadisin Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa ta ƙarshe yayi sallah a zaune, alhali sayyidina Abubakar da sauran mutane da suke bin sa suna tsaye. Kaga kenan ashe an shafe cewa wa iza salla jalisan fa sallu julusan ajma'una, wanda wannan hadisin na Aisha, Buhari da Muslim sun ruwaito, wanda kuma wannan sallar da hadisin nan ya zo da cewa manzala ya yi ta a zaune, amma Abubakar yana koyi da shi, shi a tsaye, sauran mutane ma a tsaye. An ce a sallah a zahar ne ta ranar Asabar ko ranar Lahadi ma a wata ruwaya, wanda kuma manzala sallallahu alaihi wasallama in an ce ranar Lahadi ne ma kashe gari ya wafaci, yanda bai haƙi ya ruwaito, yanda ya wato bai haƙi ya ruwaito. Amma akwai wasu malaman kamar Ibn Hibbana wanda shi ya tafi akan cewa ai matuƙar liman ya sallah a zaune, to wajibin mamumai ma su sallah a zaune. Kuma abin da za a fahimta a nan shine wajen Malikawa gaba ɗaya sallar wanda ya kasa zuwa da rukuni a ce limanci bai inganta, inda a mutasar yake faɗa wa bi ajizin an rukuni, sallah na ɓaci da yin koyi da wanda ya gajiya daga rukuni. Shi yasa wanda ba zai iya tsayuwa ba, ko ba zai iya ruku'u ba, ko ba zai iya sujjada ba, ko ba zai iya zama tsakanin sajadu ba, bai halatta wanda yake da ikon yin haka ya ce zai koyi da shi ba. Saboda su Malikawa suna duban umumin inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi, an sanya liman dan ai koyi da shi. To kai da zaka iya ruku'u, ya zaka wanda ba zai iya ruku'u ba? Wanda matuƙa kana da ikon ka zo da ruku'u, ruku'u na rukuni ne a kanka, ko kana da ikon ka tsaya, tsayi wannan rukuni ce a kanka, lalle ne ka yi ta. To ya za a yi a ce kai koyi da wanda shi ya kasa? Ba zai iya ba. Shi yasa su wajen Malikawa wa bi ajizin an rukuni, sallah na ɓaci da koyi da wanda ya kasa yin wani rukuni. To a wannan kenan, wakacin ya tafi ko sai mu kwana akan hadisi na huɗu, alhadisu rabi. Alhamdulillah.
Akramakallah, kamar a can baya da aka ce sallar mamu tana ɓaci da koyi da ladanin da na sa kansa.
Na
To kamar a irin masallatai wasu da zaka ga an samu ɗaukewar sauti, mutane sun yawa.
Sun ɗaga. Eh, to ai aiki ne da ƙaulin da shi su malaman Malikawa na daga baya suke kai, na cewa gaba ɗaya shi ladani a iya koyi da shi ko da liman ba shi ya naɗa shi ko ya masa izini ba.
Na'am.
Yawwa, ba cewa ba a iya aiki, a iya koyi da shi.
Na'am.
Yawwa. To tambaya.
Wani tsara kamar ita wannan wala taktalifu alaihi ɗin kamar dan takidi ne tunda an kawo inna ma a farko.
Yawwa, kamar ƙara fassara maganan ne ba?
Na'am.
Kamar fassara maganan ne cewa ya koyin nan da za ku yi da shi ya hana ku a ce ku ringa sassaɓawa gare shi, a zama ga abin da yake ko kuma ga abin da kuke, ko a ce ku riga shi wajen wani aiki. Yawwa, shi yasa kamar bayani ne na ko ƙarin bayani ne akan haka ɗin.
Da kamar shi kuma hadisi na farko da ta na tahwilin surar mutum ya zama kamar surar jaki. Kuma kamar wata hukuma shi da ya samu mutum Allah ya samu.
Yawwa, uquba ce cewa ya aikata abin da ya cancanci Allah ya juya shi ya koma wani abu. Kamar irin yadda wasu al'umman na baya suka aikata, waje alamin